Gidan su Bello za a kai ki? Lallai ko mun shiga uku mun lalace. Za a kai musu amarya? Taɓe. To ai duk wadda aka kai ma matsala ne zaunawa da ita. Hanna jawo hannun Hajar ta zaunar da ita kan kujera ta ce, Hajar, zauna mana mu yi magana daga zaune. To me yasa kike ce min na shiga uku, wani abu ne? Hajar ta ajiyar zuciya ta koma ta zauna ta ce, Hanna, ba zan ɓoye miki ba, gaskiya innan Bello ba ta da hali mai kyau. Domin duk garin nan babu wanda bai san bala'in inna Haule ba. Har ta fi iya abu matan babanki da kike bani labarinta, don tun mai gidanta yana nan bai rasu ba take azabtar da kishiyarta Indo. Wahalan duniyan nan da ta sha ba kaɗan ba. Yau idan kika je gidan Indo, kika je gidan Indo da 'ya'yanta, tamkar kabari suke ciki. Ɗebo ruwa ma a rafi ya ishe ta, ga zuwa gona da sassafe. Amma shi Bello me yasa zai miki haka bayan ya san halin mahaifiyarsa? Ko da yake ba laifinsa ba ne, don ido suka saka mata ba za su iya komai ba. Musamman Bello ma yana yi mata ladabi sosai fiye da sauran ƙannen shi, shine babban gidan. Ina jin ba ta so ya nisa da ita ne, gani take komai in ya samu yanzu zai dinga danƙawa gaba ɗaya kafin a gare ki. Kafin ta ce wani abu, Ahmed ya sallama ya shigo, suka amsa masa gami da ya masa sannu da zuwa. A murtuƙe ya amsa, ya juya ya kalli Hajar, ta daka ya daka mata tsawa ya ce, Hajar, baki iya bakinki ba. Don me kike ƙoƙarin rikita Hanna akan auren Bello Madu? Akan ta aka fara zama da sirikai. Ya juya ya kalli Hanna ya ce, to sai ki toshe kunnuwanki, domin aure haka yake, za ki ji ki ƙi ji, ki gani ki ƙi gani. Ladabi da biyayya shi zai raba ki da ita, haka kuma shi zai raba ki da masifa da wani abubuwa na surukuta. Kada ki yadda da 'yan zuga masu nuna miki kin haɗu da masifar suruka. Mutum ko shaiɗan shine kaɗai ki masa addu'a, haka kuma ko da shaiɗan ne, in ana kyautata masa to dole ne zai rage miki. In kika bi in na Haule sau da ƙafa, dole za ta ɗaga miki ƙafa. Ba wai na ce Hajar ta yi ƙarya ba ne a halayyarta, a'a, in na Haule haka take, amma sai dai ki yi haƙuri, ki daure ki mata biyayya, za ki ga ashe duk abin da ake faɗa miki ba haka take ba. Hanna ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, to kawo, na ji abin da ka faɗa min, zan yi amfani da shi, na gode, madalla. Ta miƙe ta shiga ɗaki. Ahmad ya juya kalli Hajar ya wacce ta cika da fushi ta kamar za ta fashe, ya shafa kumatunta ya ce, ke kuma daga magana sai ki fushi? Haba Hajar ce, haba Ahmad, me kake nufi da zaka ce kada Hanna ta saurari yan zuga? Kana nufin ne ce yar zuga kenan, zan hana ta yin aure ko? Ya ce, a'a, abin da na gani dai laifinki shine muddin kika sanar mata da halin Innar Bello, za ta tsorata kuma za ta ji ta tsani surukarta, daga nan zaman lafiya babu. Kuma ni Bello ya fi bani tausayi, har cewa ya ko zai fasa auren nan ne saboda ya san tabbas za ta haɗu da halin mahaifiyarsa. Shi kuma a duniya abin da ya ƙi jini ɓatawa Hanna rai, don yana son ta kamar yadda yake son rayuwarsa. Mun kaɗa mun raya da inna Haule ta haƙura da Bello ya tare da amaryarsa a gidansa, furta ce sam ba zai yiwu ba. Ba wani wadda ya isa da ta kawo wani uban ashar ta soka min, haushinta nake ji, wai na ɗauki yana bashi, ashe tana so ta haɗa shi da wata, shine ya ƙi. Sum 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 na tashi na fice daga gidan. Kuma wani abin baƙin ciki ma shine Bello yayi yayi ta yadda ya rushe ɓangarensa ya yi na siminti ya zagaye da katanga, ta ce sam bai isa ba. Ana ƙasar a nan ƙasar zai zauna, a cikin na ƙasa zai zauna da matarsa. Ya zana. Yanzu dai kin ji abin da yake tafiya, ɗaki ne ƙwaya ɗaya jal, kuma abincinsu a haɗe.
Na 'yan gidan za a dinga yi. Allah dai ya kyauta mana. Nan suka dukufa daga addu'a akan Allah ya ɗora shi a kanta ta haƙura ta bar shi ya zauna a gidansa. Hajar ta ce amin, ni ma zan taya Hanna da addu'a. Amma ta wannan surika ta Hanne gaskiya sai a hankali. Ai ko gidan ba zan taɓa takawa ba da sunan ziyara. Ni tutiya tunanina ma yarinyar nan tsoronta nake, ko gidan bana shiga, Allah ma ya sani bana son masifa. Duk hiran da suke yi kaf a kunnen Hanne wacce ke ɗaki tana jin su, ta yi ajiyar zuciya ta girgiza kai don tausayin kanta da kanta. Ta ce a ranta, haka Allah ya so da ni, haka zan ƙare rayuwata a cikin ƙunci da wahala, baƙin ciki da damuwa. Na rabu da wahalar iya Abu, zan faɗa wahalar Inna Haule. Allah, kana gani, kana sane da halin da nake ciki. Allah, kai ne majibancin al'amurana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, ka san halin da nake ciki. Ka dubi al'amurana da idon rahama. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Babana ya yi gaskiya da ya ce babu mijin da zan aura wadda zai riƙe ni da amana in ba Haisan ba. Baba, baka san yadda muka yi da Haisan ba. Baba, baka san ya muka yi ba. Ka mutu baka bari na zo na faɗa maka yadda muka yi da Haisan ba. Ka bani dama in je in zo da Haisan ya zo ya aure ni. Ka bashi ni. Ya Haisan ya aure wacce yake so ya bar ni. Baba, ka tafi ka bar ni a duniya. Baka san na rabu da Haisan ba. Ta rushe da matsanancin kuka, ta koma ta kwanta tsakar ɗakin tana tunanin rayuwar da suka yi da Haisam shine farin cikinta. A makarantar baya so ko ƙuda ya cije ta, tattalinta baya barinta ta wahala, koyaushe damuwar shiga ta yi dariya har ya zuwa wannan ranar rabuwarsu. Hannu ta yi kuka har ta gaji, sannan ta miƙe don zuwa banɗaki ta yi alwala magariba. Ashe ta daɗe bata san abin da ke faruwa ba. Kamar yadda Bello Madu ya ce za a kawo lefe da sauran kuɗaɗe na al'ada, an kawo. Hanna kuwa tana kwance akwati uku wacce aka cika ta ɗim da kaya. Inna Haule duk ta rarrage kayan duk da haka, amma duk da haka masha Allah an zuba mata kaya. A nan ƙauyen fa sai zancen kayan ake yi, ‘'yan uwan Hanna sai murna suke, amma banda Ahmad, domin ya tsorata da ganin yawan lefen nan, ya san dole za a zuba ido a ga me zai yi a ɗakin Hanne. A matsayinsa na ɗan ƙaramin malamin makarantar firamare mai ɗaukar ƙaramin albashi, shi zai yi wa Hanne gado da gara da abincin 'yan biki, gashi kuma a ƙurarren lokaci aka saka ranar bikin, gashi duk danginsu shine mai dama-dama, duk a jikinsa suke nema dangin. Ya san ko za a taimaka masa da gudumawa bai wuce a yi masa fantekar alkaki da nakiya ba, sai 'yan kwanukan cin abinci waɗanda suka daddage ne ma za su bashi setin Samira da cin bashi komai dai Ahmad ya haɗa kuɗin gado da komai da kuɗin Hajar take tarawa na ɗinkin hulan da take yi ta bashi, ya haɗa sauran 'yan abubuwan da ya samu ya sayi ledar ɗaki da labulaye, shi kenan sai kwanuka rabon abinci da Samira seti huɗu aka jera wa Hanna a ɗaki. Bayan an sha biki an kai amarya ɗakin ta tsab daidai ƙarfinsu, sai dai wani babban tashin hankali Ahmad ta buga sama da ƙasa ya rasa kuɗin saya ma Hanna gara. Na haka ya ce Hajar da wasu matan su je su ba wa Inna Haule haƙuri, insha Allahu kafin ta haihu za a kawo mata gara, dan har ta fara habaici an kawo amarya babu gara. Kwanan Hanna 3 cur tana rusa kuka bayan an kai ta gidan miji. A ranar na hudun ne Bello Madu ya shigo ɗakinta da jakar kayansa, shi ma ya ƙauro gidan daga can gidansa. Da misalin ƙarfe 10 na dare gari ya yi shiru, kowa ya bacci, abinda Rayuwar ƙauye abinka da rayuwar ƙauye kenan. Amma zaune gefen gado tarar da Hanna ta yi tagumi tana tunani, idonta ya yi ja a kumbure. Ya yi sallama, ta amsa, ta ya shigo. Ta ɗaga kai da sauri ta dube shi, sannan ta amsa masa sallamar da ya mata. Ya shigo ya ajiye jakarsa a gefen akwatin, ya zagayo kusa da ita ya zauna, yana mai wani irin murmushi da nuna farin cikinsa a fili. Ya dubi ƙwayar idanunta ya ga jawur don tsananin kuka da ta ce, "Na kukan ne har yanzu ya zama miki haka? Ki dubi yadda idanuwanki suka zama. Dan Allah Hanne, ki daina kukan nan. Ni mai ƙaunar ki ne, ba zan cutar da ke ba." Ta sake rushewa da wani irin matsanancin kuka. Ya sa hannu ya jawo ta jikinsa, sai ga ta yi sauri kan ya ƙarisa, ta zabura ta miƙe tsaye. Wannan zabura ta Hanna ta ba wa Bello mamaki kamar wadda aka ɗora masa gaushin wuta. Ya miƙe sai ya sa hannu zai riƙo Hanna, ta yi saurin ja da baya tana ƙoƙari ta fice waje. Bello ya ce, "A'a, waje za ki fice? To ki haƙuri, na ƙyale ki, zo ki zauna, ba zan taɓa ki ba." Sannan ta dawo ta zauna a ƙasa kan ledar ɗakin da ke shimfiɗe, ta haɗa kai da gwiwa tana kuka tamkar ranta zai fita. Wannan kuka na Hanna ya tara wa Bello hankali, ji yake yi tamkar tana soka masa wuƙa a zuciyarsa. Idan tana zub da hawaye kuwa, ji yake kamar ya mutu. Ya nisa sannan ya ce, "Hanna, ki yi haƙuri, don Allah ki daina kuka, me yake damunki? Ni fa yanzu mijinki ne, ki daina guduna. Ina da haƙƙi a kanki, muddin kina guduna kuma kina tayar min da hankali da kukan nan naki. Ki shiru, na ce ki shiru, kin ƙi yin shiru. Ko kina so in yi fushi da ke, Allah ma ya fushi da ke, mala'ikun Allah su dinga la'antar ki?" Hanna ta ɗago da sauri ta kalle shi ce, "Ya kike kallo na? Gaskiya fa na faɗa miki. Duk macen da take gudun mijinta, Allah da mala'ikunsa za su dinga la'antar ta har gari ya waye. Ko kin san yadda kika faɗa halaka?" Hanna ta girgiza kai ta ce, "Ba na son na halaka." Ya ce, "To shikenan, muddin ba ki so ki halaka, ki matso nan kusa da ni, ki zauna mu yi magana." Cikin shishsheƙan kuka Hanna ta ce, "Kawu, na zalunci kaina, na zalunce ka da ban faɗa maka gaskiyar abin da yake damuna ba. Na kasance ina cikin wani mawuyacin hali na tsananin damuwa wadda har nake tunanin ba zan iya auren kowa ba a rayuwana. To amma dole na san za a min aure, shi yasa na haƙura na amince na aure ka. A tunanina zan iya daurewa in zauna da kai. Amma sai a yanzu na ga da aka yi auren, ciwon da yake damuna ya dawo min ɗanye. Ba na jin zan iya zaman aure har in samu aljanna da kowace mace take nema ta hanyar biyayyar aure. Don Allah ka yi haƙuri, ka yafe mini, ka rufa min asiri, ka sauƙaƙe min. Mu zauna a haka ba tare da kowa ya sani ba, saboda sai na halaka idan muka zauna a haka da igiyar aurenka." Bello ya buɗe baki yana kallon Hannacin ya taso ya zo gabanta ya durƙusa ya riƙe hannunta cikin siririyar murya mai ɗauke da tsananin damuwa ya ce, "Hanna, faɗa mini, ni kawunki ne mai shirin taimakonki ta kowace irin hanya. Kada ki ji tsoron komai, ki faɗa min ko menene, zan taimaka miki." Ta janye hannayenta a hankali daga nashi ta share hawaye ta ce, "Idan baka manta ba, a labari da na baku a garinmu, na ce maka na yi makaranta da taimakon ya Haisam. Son ya Haisam ne ya zame mini dafi a zuciyata, wadda dafin nan shi kaɗai zai iya zama ajalina. Kawu Bello, ina son Haisam, har ma har ne kaina ina mamakin yadda zuciyata ta damu da son shi haka. Na yi addu'a akan Allah ya goge min shi, na yi azumi, na yi nafilfilu, na yi kuka kullum akan Allah ya yi mini shi, ya cire min sonsa. Amma abin ya gagara. Daga ƙarshe sai nake addu'ar Allah ya ɗauki raina na dawwama a haka, amma ka ganni har yanzu a haka, na rasa yadda zan yi." Ta sake rushewa da kuka. Bello ya shiru yana kallonta, shi ma can ya nesa ya ce, "Hanna, me yasa Za ki addu'a Allah ya haɗa, ba za ki addu'a Allah ya haɗa ki da Haisam ba. Sai ku yi aure kike addu'a Allah ya yi miki sansa, ko kuma Allah ya ɗauki ranki. Hanna ta goge hawayen da suka sake fitowa ta ce, Haisam ya yi aure ranar da mahaifina ya bani shi. A ranar da na isa Garesa domin sanar masa da saƙon mahaifina, a ranar ya aure, haka kuma a ranar mahaifina ya rasu. Bello Mado ya gyara zama ya zauna gaban Hanna ya lanƙwashe ƙafafu don jin wannan rikitaccen al'amari. Al'amarin nan na Hanna rikitacce ne. Hanna bata ɓoye mai komai ba, ta bashi labarinta da na Haisam tun daga ranar da babanta ya kai ta makarantar firamare har ranar da gidansu ta iske shi in zai tafi ɗaurin aurensa. Daga ƙarshe ta ce, sai ya Haisam ba so na yake ba, taimako na kawai yake. Zuciyata ta kamu da tsantsar ƙaunarsa, don haka ne a koda yaushe nake addu'ar Allah ya yi min sonsa, bana addu'ar samunsa tun da ya aure. Bello Madu ya murmushi ƙarfin hali ya ce, Haisam yana son ki kuma yana ƙaunar ki fiye da ni kaina, don duk wani mai son ki a duniyar nan a bayansa yake. Akwai wata matsalar dai da ta sa bai aure ki ba, Hanna. Hanna cike da mamaki ta ƙura wa Bello Madu ta ce, me yasa ka ce haka? Ya aka yi ka san haka? Bello Madu ya ce, saboda ke yarinya ce, shi yasa ba za ki fahimci haka ba. Na san irin yadda kike, Hanna, ba wai haka ba. Haka ba ta taɓa faruwa a kaina ba. Ina kwatantawa ne, ni ma rayuwata za ta iya shiga cikin irin wannan hali da kika shiga idan na rasa ki, saboda ke ce wacce na taɓa ji ina so a duniya. Ni na yarda, na amince zan ci gaba da zama da ke haka matsayin matata, amma babu zancen saki tsakanina da ke, sai dai mutuwa ta raba mu saboda son da nake miki. Hanna, da a ce Haisam yana jiran ki bai yi aure ba, to ba zan aure ki ba, zan ɗauke ki gaba ɗaya in kai ki wajen shi na ɗaura muku aure don ku yi rayuwa cikin farin ciki. Ni zan dawo gida in zauna ciwon son da nake miki ya kashe ni na huta, akan dai in cutar da rayuwanki. Na amince in ceci rayuwarki, amma yanzu da yake Haisam ya aure, ki yi haƙuri bisa yadda rayuwa zo miki, ki daure ki bani kashi 1 cikin 100, ya ishe ni har ƙarshen rayuwar mu tare ta aure ni da ke. Na gode. Hanna, ki daure ki ci gaba da zama da ni a haka, kada ki bar ni. Ni da ke duka mun yi biyu babu. Kin rasa Haisam, ni kuma na rasa ki. Ya sa hannu ya jawo jikinsa zai rungume ta. Ta sake saurin miƙewa ta juya masa baya. Ya tashi a sanye ya je gare ta. Ta sake kaucewa, ya juya ya rufe ƙofa ya datse ɗan makulli, yayin da Hanna ta ji wani irin yanayi tamkar ranar da ta rasa mahaifiyarta da kuma ran da mahaifinta ya rasu. Ta kuma rasa ya Haisam, yau ga ta a ɗaki za ta kwanta gado ɗaya da wani a matsayin mijinta ba Haisam ba. Hawaye ya ci gaba da tsiyayowa daga idanunta. Bello ya zo ya rungume ta ta baya yana mai sumbatar kumatunta daga gefe. Cikin sanyin murya Hanna ta ce, a matsayinka na mijina, tunda babu yadda zan yi, ka samu gangar jikina, amma ruhina da zuciyata suna wajen wani, sai dai ka yi haƙuri. Bai iya bata wannan amsan ba, ya ɗauke ta ya ɗora ta tsakiyar gado. Hanna tana kwance ta gama fita hayyacinta saboda tsananin baƙin ciki. Yau gani take yi wani daban zai fara saninta matsayin ƴa mace kafin Haisam. Wannan baƙin ciki ne ya mamaye ta, ya mata yawa, ya sa ta fita hayyacinta, ba za ta iya ce komai ba. Su ma ta yi a kan gadon. Angon naka bai ma lura ba, tamkar an masa albishir da gidan aljanna. Gashi ya aure Hanna har ma ta mallaka masa gangar jikinta. A ranar da Hanna ta cika sati guda ta fara sanin halin uwar mijinta, ashe kara take mata. Da sassafe ko ta tashi daga bacci, ko tashi ba su yi ba, Inna Haule ta yi Mata dirar mikiya a bakin ƙofa, tana bugun ƙofa da ƙarfi, tana faɗin ta tashi. Haka baccin ya isa da za ta zo ta kwanta haka. Ai ta yi sati an gama cin amarci, baƙunta kuma ya wuce, ta zama 'yar gida. Ki fito ki ɗora ɗumame, Indo za ta je rafi ta ɗebo ruwa. A firgice Hanne ta miƙe, ta diro daga kan gadon, ta buɗe ƙofa ta fito, ta durƙusa har ƙas ta gaida Inna Haule. A yatsune ta amsa mata. To, ai sai a tafi wajen murhu a ɗora mana ɗumame. Ga dawa da gero can, idan kun karya kuma ke da Indo za ku surfa mana. Bello ya ji tamkar ya yi ihu saboda takaicin ya san Hanne kuma ta shiga uku ta lalace, kamar yadda amaryar babansa Indo take ɗanɗana wahalhalu kamar baiwa. Ya tashi zaune ya riƙe kai, tausayin Hanne a zuciyarsa da tunanin ina zai samo mata mafita kafin ta zama baiwa. To amma babu wata mafita tunda har yau har gobe Inna Haule ta ƙi amince masa ya koma gidansa shi da matarsa. Da ya ishe ta ma da maganar, sai ta ce duk ranar da ya sake roƙonta akan wannan buƙata tasa sai ta yi masa Allah isa kuma za ta tsine masa. Don haka Bello ya ja bakinsa ya yi gum. Haka Hanna ta kasance tana yin iya ƙoƙarinta na ganin ta faranta ma uwar mijinta rai, tana bin ta sau da ƙafa, amma fa abin ya gagara. Inna Haule ba ta gani, a koda yaushe zagin Hanna take, tana cewa a yaushe tana cewa auren da babu gara ai bai cika aure ba. Wai Hanna ta mallake mata ɗa don sai ya yi sati 2 zuwa 3 bai zo garin ba. Daga wajen aikinsa ma yanzu baya sati guda bai zo wurinta ba. Ta ma rasa ma'anan wannan zuwa da yake, gashi tana ɗaukan wani tsana da tsangwama ta ɗora mata. To wannan al'amari ne ya sa Hanna ta sake fitar da rai daga samun zaman lafiya a rayuwarta. Inna Haule fa halinta ɗaya da iya Abu, komai ta ma fi iya Abu ko uwar lamarinta sai addu'a. Sai dai kawai abin da ya ishe ta, ta shiga ɗaki ta yi kuka, ta gaji. Idan Bello Madu ya dawo ya ganta a wannan hali, ya shiga lallashinta yana ba ta haƙuri. Nan fa na san babu abin da yake ƙara ma Hanna banda baƙin ciki da takaici. Abu ɗaya da ya gano lagonta, in har yana so ta yi dariya a duk halin ɓacin rai da take ciki, sai dai kawai ya kawo mata maganan Haisam. Hakan yake sa ta a gaba, sai dole ne sai ta ba shi labarin Haisam. Ko da yaushe Hanna na ƙirga kwanaki yaushe Bello zai dawo daga wajen aiki, saboda shi ne kawai abokin hiranta mai daɗi wadda har yake sa ta ta yi dariya. Hiran dai ita ce kaɗai na Haisam. Hanna dai da Indo surfe suke yi a yau. Inna Haule ta fita unguwa, shine ma suka samu suna hira. Duk da Indo ta girme Hanna, amma duk da haka bata fi shekaru 26 ba a duniya. Haka kuma a matsayin surika take a wajen Hanna, tunda matar baban mijinta ce. Amma dole ta sa suka zama ƙawaye. Hanna baƙa ce, amma ba baƙa mai muni ba, domin baƙinta mai kyau ce. Indo tana tiƙar dawa a turmi ta tsagaita da dakan ta ce, Hanna, sai dai fa ki haƙuri. Na saba da wannan bauta, haka Allah ya rubuto mana rayuwarmu. Hanna ta yi ajiyar zuciya ta ce, Allah yana barin bawan shi a halin da ya so ya gan shi. Amma duk abubuwan da Inna ke mini ba wai yana damuna ba ne, duk abin da muke mata damuwa na ba ta gani. Irin aikin da ake mata kamar mutum zai mutu yanzu, idan ta zo cewa za ta yi mun yi ha'inci, ba a yi aiki mai kyau ba. Ga zagin da take min a kan gara, na rasa yadda zan yi da rayuwata. Inda ta ajiye taɓarya ta ce, wai ke kina nufin duk abin da ake baki sani ba a gidan nan yau? Hanna ta ajiye faifayen da ke hannunta ta tattara hankalinta ga baki ɗaya wajen Indo, tana jiran ta ji me ke faruwa. Indo ta ce, ko da yake kin tafi ɗebo ruwa da sassafe, ni kuma Inna Haule ta sa na shiga ɗakin ki Na miƙo mata akwatunan aurenki guda biyu wadda baki ɗaya kayan ciki ta sa almajiri ya ɗauka mata, wai za ta kai wani gida a ajiye tunda ba a yi miki gara ba, su ma ba za su ɗaura laifinsu ba. Dama wata 3 ta ɗauka miki a kawo gara, to gashi kuwa an shiga 4 da aure. Don haka da zaran Bello ya dawo za ta sa ya sake ki, laifin kuma za ta kai wa wata yarinya a ɗaura masa aure da wacce za a kawo mata gara. Kuma kin san Bello Madu babu yadda zai yi in ta sa shi a gaba akan ya sake ki. Hawaye sun rufo daga idanuwanta. Hanna ta miƙe da gudu ta shiga ɗaki, ta tarar wayan an kwashe kayanta sai ƙwaya ɗaya ‘'yar ƙaramar kaya kala uku ne wadda ta ɗinka a cikin su aka rage mata, sai tsofaffin kayanta da ta zo da su an watsar mata. Ta kwanta kan gado ta yi ta rusa kuka. Hanna ta ƙware wajen iya kuka ba kaɗan ba. Don ko gasar masu yin kuka aka je na duniya, to fa ina gani lallai ba makawa ita za ta zo na ɗaya. Ba da daɗewa ba Inna Haule ta dawo ta tarar da Indo ita kaɗai ce take abincin rana. Ta ce, "Ina Hanna?" Indo ta ce ciwon ciki ne yake damunta, tana ɗaki. Ta leƙa ta tarar da Hanna sharaf tana kuka, sai ta ce, "Babu wani ciwon cikin da ke damunki. Ko ciwon naƙuda kike yi sai kin bar gidan nan, ba zan iya harkan talauci ba, an yi biki ko gara babu. Lefen da na ɗauke shi ne ya sa ki baƙin ciki ya kwantar da ke." Haka Hanna ta ini a wannan yanayi tana kai kukanta ga Allah. Cikin ikonsa ya jefo mata Bello Madu da yamma, kwanansa 2 ral da tafiya. Ba zato ba tsammani ta ji sallamansa ya shigo. A firgice ta tashi zaune. Kallo ɗaya ya mata ya san akwai abin da aka yi mata har ta sha kuka. Haka ya je da sauri ya zauna kusa da ita, ya jawo ta yana tambayar ta me ke damunta take kuka. Ta amsa masa da babu komai. Ya ce, "Ba zai yiwu ba, na san dole da wani abu, kar ki ɓoye mini." Ta faɗa masa gaskiyar lamari, cikinta ne kawai ke ciwo. Ya shiru dai ya ji ta ne, amma shi bai gamsu ba. Ya jima hankalinsa yana nazari, ya kai hankalinsa wajen akwatuna ya ga basa na, ya ce, "Hanna, ina akwatunan ki suke?" Ta yi shiru can ta ce, "Inna ne ta kwashe ta kai ajiya, wai tun da ba a min gara ba za ta kai wa wata ta aura maka, ni kuma za ta sa ka sake ni." Ta sake rushewa da wani matsanancin kuka. Bello ya cije bakinsa don tsananin baƙin ciki, ya yi shiru ya kasa magana. Ya sa hannu yana goge mata hawaye, ya nesa ya ce, "Ki daina kuka, ke ce baki sani ba, na ba wa Ahmad kuɗin da zai saya miki gara. Ke cirab yanzu ma cikin kuɗin da zai saya zai ƙarashe sayayyar na kawo masa cikon kuɗin. Dama yanzu zan koma wajen aiki tunda ina da aikin dare. Dama inna bata ganni ba, da zaran ta ganni to akwai matsala. Zan tafi, ba za ta san na zo garin ba balle ma ta yi maganar wani abu. Zan gaya wa Ahmad su yi ƙoƙari su kawo garan nan gobe. Kin ga an kashe bakinta kafin in dawo." Ya rungume ta ya sumbace ta ya ce, "Ba zan sa so ganin ki cikin damuwa ba Hanna, ina son ki da yawa, ki kwantar da hankalinki." Sannan ya fice ya sauri ya tafi. Hanna ta bi shi da kallo yayin da a zuciya ta ce, "Ba Haisam kaɗai ba, Bello Madu ma mai son ki ne. Hanna, ki ƙaunace shi." Haka kuwa aka wayi aka yi washe gari da misalin ƙarfe 3 da yamma sai Hanna ta ji an doso cikin gidan. Kamar a mafarki ta ga ƙattun maza suna ta ajiye buhuhuna a ƙofar ɗaki na Inna Haule. Mata kuwa suna shigowa da abubuwa da fantekun alkaki na kiya da kuma dubulan da sauransu. Wannan al'amari ya ba wa Inna Haule mamaki, nauyi da kunya saboda sun yi mata bazata. Duk ta bi gari tana faɗin ba a yi wa Hanna gara ba kuma ba za su iya ba. Kwatsam sai ga gara wacce ko 'ya'yan attajirai iyakar abin da za a yi musu kenan. Nan Inna Haule ta hau fara'a da borin kunya tana cewa, "Ashe kuna tafe kenan.
Aka ƙi sanar min, nema na gayyato ‘'yan uwana su zo su taya ni karɓar irin wannan abin alheri. Sannan ku da zuwa, ku shigo ɗaki mana. Ya za ku zauna a waje? Hanna ta ɗebo taburmai ta shimfiɗa musu a bakin ƙofa. Ai da kun sanar mini za ku zo, na sa an yi muku girke-girke da soye-soye. Irin wannan abin arziki haka. ‘Yan uwan Hanna suka ce, babu komai, ba zama muka zo yi ba, mun kawo gara ne, ga ta nan za mu koma don ‘yarmu ta samu salama a zamanta na aure da mijinta. Suka nan dai suka yi ta soka mata magana marasa daɗi. Washe gari Inna Haule da sassafe ta je ta ɗebo wa Hanna akwatunanta ta kawo mata, amma an kwashe wasu kaya kan ba kaɗan ba, da yawa babu. Kuma ta gargaɗi Hanna kada ta sake ta faɗa wa danginta komai ko kuma mijinta, ta yi shiru da bakinta. Da Bello Mado ya dawo faran-faran, Inna Haule ta kira shi ta nuna masa gara har tana cewa, Allah sarki, ashe ba ƙaramin shiri suke yi ba, shi yasa ba su kawo da wuri ba. Irin wannan yawan gara, sai ka ce ‘'yar sarkin noma ka auro. Bello ya dariya ya ce, Allah sanya alheri, Allah ya ba mu zaman lafiya. Ya nufi ɗakin Hanna bayan ta yi masa sannu da zuwa, ta kawo masa abinci da ruwa, ya ce ya sha zawo. Akwatunan ya buɗe ya ga kamar yadda ya zarga, tabbas mahaifiyarsa za ta kwashe wasu kaya daga nan. Daga ta kwashe kayan da yawa daga ciki, ya waiga ya kalli Hanne, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa, bata ce masa komai ba. Wannan kenan littafin Gangar Jikinsa kuke sauraro, littafi na huɗu. Ya ce, Hanna, na san an kwashe miki lefenki ko? To ki haƙuri, zan siyo miki wasu insha Allahu idan muka samu albashi a wannan wata mai zuwa. Hanna ta ɗago cikin ladabi da tattausan murya ta ce, ni fa na yafe duniya da lahira, ba sai ka biya ni ba, wahalar da za ta yi maka yawa ai. Kawu Bello, babu abin da zan ce maka sai dai godiya da wannan gara da kai min. Allah ya saka da alheri domin ka ƙwatar min ‘'yanci na. Tun daga wannan ranar da aka kawo, Inna bata sake min gori ba. Yanzu zan yi zaman farin ciki a gidan aure na. Ya murmushe ce, farin cikin ki shine nawa. Zan yi zaman farin ciki ne ma. Ya murmushi. Allah ya ƙara sanya ki a cikin farin ciki fiye da na yanzu. Ta amsa da amin. Ƙarshen wata yana yi kuwa Bello ya ɗauki albashi, sai da ya siya wa Hanne kayayyakinta da mahaifiyarsa ta kwashe, har sai da ya ninka haka. Cikin dare ya kawo wa Hanne a ɓoye, ce haƙƙinta ne, dole ya biya ta. Hanne ta yi godiya ta karɓa. Hakan nan Bello suka kasance yana kyautata mata a ɓoye, komai ya gani na sawa ko na marmari zai siyo mata, cikin dare zai shigo mata da shi ya bata ta ɓoye abinta ba tare da ya bari mahaifiyarsa ta gani ba. Bello yana ƙara son Hanne saboda ladabinta da biyayyanta da nutsuwa, uwa uba tsananin haƙurinta da tawakkali. Ita kuwa Hanne har yau har wayewan garin gobe ta kasa musanya gurbin Haisam ta mayar da Bello a zuciyarta. Idan bacci take yi tana kwance da Bello, mafarkin Haisam take. Idan tunani take yi, Haisam ne kawai take hangowa a zuciyarta. Tana ƙoƙari ta mayar da soyayyar da take yi wa Haisam kan Bello, saboda ita ma ta saka masa da soyayyar saboda irin kyautata mata da yake yi, amma fa abin ya faskara. Haka dai ta dage tana nuna wa Bello tana son sa. Haka kuma tana ƙoƙarin sa wa zuciyarta son Bello, amma abin ya gagara. Wasu lokuta da yawa idan suka tashi da safe, Bello yakan ce mata, ya Haisam, dan jiya kina ta kiransa a mafarkinki, ina jinki. Hakika Hanna duk sanda ta kwanta mafarkin Haisam take yi, ashe har ambatonsa ma take yi a fili bata sani ba, saboda tsananin son da Bello yake yi mata, ya yadda ya amince kuma zai zauna da ita haka. Bai taɓa nuna mata ɓacin ransa akan haka ba. Ita kuma Hanna sai ta ji tausayinsa ya kama ta da kunyarsa ya lulluɓe ta. Amma yaya za ta yi tun da gangar jikinta ya aura, zuciyarta na wajen Haisam, dole zai yi haƙuri. Matsalar gara dai ta wuce tsakaninta da sirikarta, sai kuma matsalar Inna Haule wadda ta ɗauko ta ɗora wa Hanne. Ita ce har yanzu Hanne ko ɓatan wata bata taɓa yi ba, bare kuma samun ciki a gidan. Nan kuma aka shiga sabon gori Babu dare babu rana. Bello ya yi iya ƙoƙarinsa wajen wayar mata kai akan cewa ba laifin Hanna ba ne, Allah ne kaɗai bai bayar ba. Amma fa abu ya ci tura, Inna Haule ta ƙeƙashe, ta ƙi saurara wa Hanna, cewa take ga sa'o'in aurenta nan duk suna da ciki wata bakwai bakwai. Tun yanzu watan Hanna 7 da aure, yau Hanna tun ƙarfe 2n dare take kai kukanta wajen Allah, take kai kawo tsakar gida, bacci ya gagari idanuwanta. Duk buɗe idon da Bello zai yi sai dai ya ganta tana fita ko tana shiga cikin ɗakin, kaman a mafarki yake ganin ta. Can ya ji kiraye-kirayen sallan asuba ta yi, ya sa hannu ta lalubi gefensa, ya ji Hanna ba ta nan, ya firgita ya tashi ya fito tsakar gida, ya hango Hanna a gaban murhu tana hura wuta. Ya ƙarasa inda take, ce, "Hanna, yau lafiyar ki lau? Tun dare fa kike shige da fice, kin ƙi ki kwanta. Yanzu da asuban nan wutan me kike hurawa?" Hanna ta yi murmushi ta ce, "Ka manta yau da dukun dukun safiya oganka ya ce zai aiko da mota, za ku je Agadas, shine na ɗora maka ruwan wanka. Na ji yau ɗin garin da safe da sanyi." Ya yi murmushi kawai tare da cewar, "Ai jinsa kawai na yi. Me zai turo mota da dukun dukun safiya sai ka ce za mu bar ƙasar?" Hanna ta ce, "Agadas yana da nisa fa, shi yasa kuma wataƙila ba kwana za ku yi ba ko?" Ya ce, "Gaskiya Agadas da nisa, kuma cikin garin za mu shiga, ba local government za mu je ba. Ina ganin wajen kilomita 450 ne, kuma ba na jin za mu kwana. Ziyarar aiki za mu kai can, mu kuma ‘yan rakiya." Amma ta ce, "To Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Ina jin kiran assalatu, kafin nan ruwan ya ɗan yi zafi, ga buta, ka fara yin sallah." Ta miƙa masa buta ta durƙusa har ƙasa. Bello ya tsaya yana kallon ta kawai saboda wata tsantsar soyayyar da take yi masa, ta wadda abin ya sarƙe masa zuciya, musamman wannan kulawa da ladabi da Hanna ke masa. Ya karɓi butar ya shiga banɗaki. Kafin ya idar da sallah, Hanna ta haɗa masa ruwan wanka, ya tashi ya shiga wanka. Kafin ya fito ta ɗebo masa kayansa da ta wanke masa, ta goge masa, ta ɗora a kan gado tana jira sai fito, tana goge masa takalmin da zai saka kamar yadda ta saba masa kullum. Bayan ya kammala ya goge, ya kammala goge-gogensa da 'yan shafe-shafe ne, ya ɗauko kayan da Hanna ta fitar masa ya saka. Ta zo tana ɓalle masa maɓallin wuyar rigarsa, ya murmushi ya ce, "Hanna, na gode da irin wannan hidima da kulawa da kike mini. Wannan ne yasa nake ƙara son ki 100%. Idan akwai wani soyayya da tafi 100% to ina miki, Hanna. Sai dai ni anya kuwa na samu ƙwaya ɗaya? Wannan ƙwaya ɗaya da nake so shi kaɗai ya ishe ni a sama min a cikin 100 wanda ake yi wa Haisam." Cikin kunya Hanna ta ce, "Haba, ɗaya kacal? Ai kafi guda ɗaya, ya za a ce a baka ɗaya kawai?" Ce, "A'a, zancen gaskiya muke, nawa ƙarami ne." Ta yi dariya ta ce, "To ka wuce 10 ma, a yanzu za ka kai 15." Duka suka yi dariya tare. Na ce, "To shi kenan. Tun da dai a cikin watanni 7 na samu 15, ina ganin da shekara zan iya tadda Haisam kenan." Nan ma suka sake dariya tare. Muryar Inna Haule ce ta katse musu dariyar da suke yi.